Wannan shine darasinmu na 19 a cikin wannan littafi, sannan kuma a jerin darussanmu a wannan majalisi wannan shine na 349. Kamar yadda muka sani cewa wannan littafi yana magana ne akan abubuwa guda biyu masu muhimmanci ƙwarai da gaske ga rayuwar musulmi, abin da ya shafi haƙuri da kuma godiya. Kuma yana mana magana akan kashe-kashen haƙuri, shine ya kulla wannan babi na 10, albabul ashir, ya ce fi inqisami sabri ila mahmudin wa mazmum. As-sabru yanqasimu ila qismayn: ismun mazmum wa qismun mamduh. فالمذموم الصبر عن الله وإرادته ومحبته وسير القلب إليه، فإن هذا الصبر يتضمن تعطيل كمال العبد بالكلية وتفويت ما خلق له. Malam ya ce haƙuri ya rabu gida biyu, akwai haƙuri mai kyau, akwai haƙuri mara kyau. Akwai haƙuri mai kyau wanda ake yabo, akwai kuma haƙuri wanda ba a yabansa, wanda ake sukansa. Sai ya fara da haƙuri wanda ake yabo, wanda ake suka. Sai ya ce fal mazmumu as-sabru 'anillahi wa iradatihi. Bai kawo as-sabru al-mahmud ba, saboda a baya can duk yayi magana akan abin da zai nuna maka haƙurin da ake so, a haƙuri akan bin Allah subhanahu wata'ala, da haƙuri akan barin abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, da kuma haƙuri akan wata ƙaddara da za ta samu mutum. Wannan duka haƙuri ne mai kyau. To akwai haƙuri ko mara kyau, shine as-sabru 'anillah wa iradatihi. Tun ya haƙura da Allah, ya haƙura da nufata tasa, ya haƙura da sansa, ya haƙura da tafiyar zuciya zuwa gare shi. Fa inna hadha as-sabra, wannan irin haƙuri, ya tazammanu ta'tila kamal al-'abd bil kulliyah, yana rushe bawa ne gaba ɗayansa, yana rushe kamalar bawa ne gaba ɗayansa, wa tafwita ma khuliqa lahu, ya rasa kuma abin da aka halicce shi saboda shi, ko ya rasar da abin da aka halicce shi saboda shi. As-sabru 'anillah, mutun ya ce ya haƙura daga bin Allah subhanahu wata'ala, ko ya haƙura baya buƙatar komai daga Allah subhanahu wata'ala, baya nufatar Ubangiji subhanahu wata'ala da komai nashi. Ya haƙura ya cire zuciyar shi daga Allah subhanahu wata'ala, ya cire zuciyarsa da cire tsammaninsa daga ubangijinsa. Wannan haƙurin banza ne, kuma haƙuri ne wanda yake marar amfani. Mutum ya yi haƙuri ga barin Allah, ya yi haƙuri ga barin bin Allah subhanahu wata'ala, ya yi haƙuri ga barin tsoron Allah, ce ya haƙura da tsoron Allah, ya haƙura da biyayya ga Allah, ya haƙura da dogaro ga Allah, ya haƙura daga nema wajen Allah, ko ya haƙura akan abin da yake saɓanin abin da Allah yake so, ya yi haƙuri akan ɓata, ce aje a ci gaba da haƙuri akan zama a ɓata. Animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Kafirai suka ce wa junansu, ku tafi ku ci gaba da haƙuri akan bautar Ubangiji iya abin allolinku. Wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita wani abu ake nufi daban. Kaga wannan haƙurin banza ne. Zai su ci gaba da haƙuri akan bautar wani Allah, ma'ana haƙuri akan barin bautar Allah subhanahu wataala shi kadai. Wannan kaga haƙuri ne wanda yake ba shi da ma'ana. Haka nan haƙurin da mutum zai yi da aikata saban Allah har lokacin da zai mutu kuma ya shiga cikin azabar Ubangiji. Bama asbarahum 'ala an-nar. Ce isbiru aw la tasbiru, ku yi haƙuri ko ku yi haƙuri duk ɗaya. Wannan haƙurin ba shi da amfani. Haƙuri akan abin da zai kai ka zuwa ga shiga azabar Ubangiji subhanahu wata'ala haƙurin banza ne. Sannan haƙurin da zai sa ka rasa kamala, bawa baya samun kamalarsa sai tare da ubangijinsa. Kamalar bawa tana samuwa ne ta hanyar kasancewar bawa da ubangijinsa, yana tare da shi cikin tsoronsa, cikin sansa, cikin nufatarsa, cikin dogaro da shi, cikin tsayawa akan manufofinsa da ainihin umarninsa da haninsa. A nan ne bawa yake samun kamala, a nan ne bawa yake zamowa cikakken bawa na Allah subhanahu wataala. Amma idan ya zanto baya tare da Allah, ko ya haƙura ya bar ubangijinsa, to shikenan ya koma dabba. Dabba ma ta fi shi daraja. Shi yasa Allah ce inhum illa kal an'ami bal adallu sabila. Sun fi ma dabba bacewa. Saboda ita dabba tun farko da can Allah subhanahu wataala bai dora mata komai ba na taklifi, ba a dora mata aiki da shari'a ba. Shari'ar ta shine ta ci ta sha ta koshi da buƙatar ta yi, shine wannan abin da kawai yake kanta. Amma yi kaza wajibi ne, haramun ne, ba dora dabba ba, ba ba ta ma hankalin da za ta riski wannan ba. Sabanin kai mutum da Allah subhanahu wataala ya halitta, ya baka guzurin hankali wanda zaka iya riskar abin da zai zamo maka maslaha, ka nuface shi, ka gane abin da zai zamo maka barna ko cutarwa ka guje shi. To yayin da ka bar wannan, to ka rasa abin da aka halicce ka saboda shi. Wa hadha kama annahu aqbahu as-sabri fa huwa a'zamuhu wa ablaghu. Mala ya ce wannan haƙuri kamar yadda yake mafi munin haƙuri kenan, haƙuri ka haƙura da Allah, ka ce ka haƙura da ubangijinka, mafi munin haƙuri. To haka nan shine ko mafi girman haƙuri, mafi wahalar haƙuri. Haƙuri ne wanda yake mai girma ƙwarai da gaske, tunda za ka yi haƙuri ne daga wani abin da kake da buƙatar sa, kuma buƙatar ka zuwa gare shi buƙata ce daruriya. Buƙatuwar mu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala buƙata ce ba ikhtiyariya ba, ba in mun ga dama ba mu buƙatu wajensa. Dan wanka dan adam kana iya wadatuwa ga barinsa, ce daga yau ba za ka ƙara ganin fuskata ba, daga yau ba zan taka ƙofar gidanka ba, daga yau ba zan ƙara yi maka magana ba, kuma ka iya yin wannan, zaɓin ka ne. Amma baka da zaɓi da za ka ce ka haƙura baka da buƙatar komai gurin Allah. To sai ka daina shaƙar iskar da yake kaɗawa, ka nemo taka, ka daina taka ƙasar da ya halitta, ka nemi taka ƙasar, ka daina shan ruwan da ya saukar daga sama, ka nemi naka ruwan. Ran da yake jikinka ma ka cire, kai gaɓoɓin da suke jikinka ma duk ba shi ya baka ba, duk ka rabu da su, ka je ai gunduwa gunduwa da kai a watsar, ka kuma samar da kanka, ka samar wa kanka wani guri. Zai yiwu? A hankali wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka buƙatar ka zuwa ga Ubangiji buƙata ce ta kana so ko baka so. Dole ne ka buƙaci Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa ce walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan. Wanda suke san mai da ƙasa gare shi suka miƙa wuya, da suna so da ba sa so. To saboda haka a ce ka yi haƙuri ga barin Ubangijinka, wannan ba ƙaramin girma gare shi ba. Fa innahu la sabra ablaghu min sabri man yasbiru an mahbubihi alladhi la hayata lahu bidunihi albatta. Domin ba zai yiwu babu haƙurin da ya kai girma, ya kai matuƙa, kamar haƙurin wanda zai ce ya haƙura daga abin sansa wanda kuma ba zai rayu ba sai da shi. Kamar yadda muka ce ɗan adam ba zai rayu ba sai cikin buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ce antumul fuqara'u ila Allah, aka kawo jumlar da irin wannan sigar, antumul fuqara, wato ku ne cikakkun masu buƙata zuwa ga Allah. Buƙata kuma alfaqru littirari, buƙata ta tilas, ba wai in ka ga dama ba, dole kana da buƙata zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ko da mutum ya fi kowa kafirci, zai rayu ne a ƙarƙashin ni'imomin Ubangiji subhanahu wataala. Ba zai iya ƙirƙira wa kansa nashi ba, ba zai iya ba wa kansa komai daga cikin ni'imomin da Allah yake bashi ba, ya rabu da na Ubangiji. To saboda haka a ce ka haƙura daga abin da kake so, kuma abin nan ba za ka iya rayuwa sai da shi ba, ba za ka iya rayuwa babu shi ba, to wannan haƙuri ya kai haƙuri.
Saboda haƙuri ne da ba zai ma yiwu ba. Kana iya yin watsi da bin Allah subhanahu wata'ala ta fuskar bauta masa. Mutum ya ce ba zai bauta wa Allah ba, ba zai yi sallah ba, ba zai yi azumi ba, zai yi musulunci ba. Duk Ubangiji ya baka wannan damar, imma shakiran wa imma kafura. Amma al'ubudiyya wacce take al-mutlaqa ko al-mutlaqul ubudiyya, a ce ka fitar da kanka daga zamo bawan Allah subhanahu wata'ala ta fuskar ka yi biyayya zuwa ga dokokinsa na halitta, wannan baka isa ba, baka isa ba. Kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda. Duk wanda ke sama da ƙasa sai ya je wa Allah a matsayin bawa. Ba wanda zai je wa Allah a matsayin shi wani ne ko shi ya isa ko shi ya kansa, a matsayin bawan Allah zai je, ya ki ko ya so, duk kafircinsa kuwa. To saboda haka yake cewa babu haƙurin da ya kai girman wannan haƙuri, ce ka haƙura ga barin abin da ba za ta yi da ka rayu ba sai da shi. Kama annahu la zuhda ablaghu min zuhdi zahidi fima a'adda Allahu li awliyaihi min karamatihi. Kamar da babu wani zuhudu, wato gujewa, babu wata gujewa da ta kai gujewar wanda zai gujewa abin da Allah ya tanadar wa masoyansa min karamatihi, na karramawarsa, ma la aynun ra'at, abin da ido bai taba gani ba, ba wani ido da ya taba gani, wala udhunun sami'at, ba wani kunne da ya taba jin labarinsa, wala khatara ala qalbi bashar, bai taba darsuwa akan zuciyar wani mutum ba. Allah subhanahu wata'ala ya tanadar wa masoyansa gidan aljanna, ya cika shi maƙil da ni'imomi iri-iri, ni'imomin da ɗan adam bai taɓa gani ba, bai taɓa jin su ba, bai taɓa tunaninsu ba. To sai mutum ya zo ce shi ya haƙura duk da wannan, ya haƙura da wannan jin daɗin. Ai kaga ya guje ma wannan jin daɗin. Kaga ai wannan gujewar tafi kowace irin gujewa girman gaske. Ka guje wa irin wannan ni'imar da ɗan adam bai taɓa jin ta ba, bai taɓa ganin ta ba, bai taɓa tunanin ta ba, amma ka guje mata, wannan gujewar tafi kowace girman gaske. Za ka iya gujewa ‘yan abubuwa na duniya, waɗannan duk abubuwa ne waɗanda ba daman ba masu dawwama ba. Ni'imar duniya daman mai ƙarewa ce, amma ni'imar lahira ta har abada kuma ka guje mata, kaga ai ba ƙaramin abu ba ne. To haka nan wanda zai yi haƙuri ga barin masoyinsa wanda ba zai iya rayuwa ba sai da shi, amma ce ya haƙura da shi, abu ne babba. To shine ya ce fa zuhdu fi hadha a'zamu anwa'i zuhdi wa ablaghuha, mafi girman zuhudi kenan, mafi girman gujewa ga gujewa abin da Allah ya tanadar wa masoyansa na ni'imar aljanna. Kama qala rajulun li ba'd az-zahidin wa qad ta'ajjaba min zuhdihi, kamar yadda wani mutum ya ga wani daga cikin masu gudun duniya, kaga bai damu da kyalekyalen duniya ba, bai damu da wani jin daɗin duniya, wani tamoran duniya, duk baya gabansa, sai ki ta mamaki irin yadda ya gan shi. Ce ma ra'aitu azhada minka, ya ce ni tunda nake ban taba ganin mutum mai gujewa duniya irin ka ba, wato ban taba ganin mutum mai zuhudu irin naka ba. Fa qala anta azhadu minni, ya ce ta ai kai kai zuhudin ka yafi nawa. Shi mai zuhudu da aka ce ba a taba ganin mai zuhudu irin sa ba, ya dubi mai magana da ya ce kai naka zuhudin ai yafi nawa. Ce wannan tsakanin magana ce tsakanin Fudail ibn Iyad da Harun ar-Rashid. Harun ar-Rashid an san basarake ne babba cikin sarakunan daular Bani al-Abbas, wanda yayi suna kuma mulkin sa ya kasaita. To shine ya haɗu da Al-Fudail ibn Iyad. Al-Fudail ibn Iyad ɗaya daga cikin masu bautar Allah, wanda shi ma ya shahara ya kasaita cikin bautar Allah da gujewa duniya. To shine shi wannan basarake, babban basarake, yake cewa Fudail, babban mai ibada, shi ni ban taba ganin mai gujewa duniya ko mai zuhudu irin ka ba. Shine ya mayar masa da ansa ya ce ai kuma kai kafi ni zuhudu. Fa qala anta azhadu minni, ya ce kai kafi ni zuhudu. Anta zahatta fi dunya, ana zahattu fi dunya wa hiya la baqa'a laha wala wafa, wa anta zahatta fi al-akhirati faman azhadu minna. Ni na gujewa duniya ne, Duniyar nan daman ba mai wanzuwa bace, kuma ba ta da alkawari. Yau in ta ɗauke ka, gobe ta yadda kai. Yau in ana yi da kai, gobe za a yi ba a yi da kai. Yau ana ɗasawa da kai, gobe za a daina ɗasa da kai. Yau in kana da shi, gobe kana iya tashi baka da shi. Haka duniya take. Wani mawaƙi na cewa duniya mai ido tsakarka ko? Saboda haka ita ta laluba ta ɗauka, gobe ta yadda wannan ta yar. Ya ce to kai, ya ce to ni irin wannan zuhudin nake. Ina guje ma wani abin da ba shi da tabbas dama. Daman ba shi da tabbas. In ma ya zauna a hannuna na wani lokaci ne. Ko ba komai akwai mutuwa, akwai rashin lafiya. Saboda haka ni iya nawa zuhudin kenan, amma kai lahira kake gujewa. Kai lahira kake gujewa gaba ɗaya, ita kuma lahira ita ce ake da abin da yake na tabbas. Saboda haka cikin mu waye fi zuhudu? Zuhudin ka yafi nawa. Ce faman azhadu minna, cikin mu waye fi zuhudu? Qala Yahya ibn Mu'adh ar-Razi, ɗaya daga cikin magabata, Yahya ibn Mu'adh ar-Razi yake cewa sabrul muhibbina a'jabu min sabriz zahidina. Wa ajaban kaifa yasbirun. Sabrul muhibbin a'jabu min sabriz zahidin. Haƙurin masoya yafi ban mamaki akan haƙurin masu zuhudu. Shi mai zuhudu yana gushewa wani abu ne wanda daman can a zuciyarsa bai da kima, bai bawa abin wata daraja a zuciyarsa ba, bai bashi wata kima ba, bai ɗauke shi komai ba, sai yake guje masa. Dole da aka ce masu gudun duniya, duniya ce ba su dame su ba, ba ma sa ganin ta kai da kake ganin ta. Da haka sun guje ma wani abin da baya zuciyarsu. Da haka zuhudin, wato gudun duniyar su ba abin mamaki ba ne. Amma sabrul muhibbin, masoyi da masoyi wanda kowane daga ciki yana buƙatar ɗan uwansa, yana ƙaunar ɗan uwansa, yana son ɗan uwansa, amma ku haƙura da juna, yafi ban mamaki. Wanda daman ba ƙauna a tsakaninsu. Mai zuhudu da duniya daman ba wata soyayya a tsakaninsu. Kai kake ganin ta da wani abu, amma shi yana ganin ta kamar ba haya. Saboda haka ƙyanƙyamin ta yake. Saboda haka dan ya guje mata ai ba abin mamaki ba ne. Dan ya haƙura da ita ba abin mamaki ba ne. Abin mamaki ga wanda yana son abu kuma yana ganin buƙatuwarsa zuwa ga abin amma ya bashi. Wanda ya fi mamaki. Shine ya ce wa ajaban kaifa yasbiruna, ya ake suna iya yin haƙuri. Wannan ishara ne zuwa ga waɗanda za su iya barin ubangijinsu subhanahu wata'ala, su bar ta'allaka zuciyarsu ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya aka yi suka iya yin wannan haƙuri har da za su bar Allah subhanahu wata'ala tare da buƙatuwarsu zuwa gare shi, tare da cewa shi yake da abin da zai ba su, baya buƙatar komai a gurinsu. Da za su koma gurin wani wanda yake a ƙasa, shi ma ƙarƙashin iradar Allah yake, ƙarƙashin mashi'arsa. To waɗannan su suka fi ba da mamaki, ba wanda zai guje wa duniya ba. Saboda haka ɗan duniya shi ya fi ba da mamaki, ba wanda yake guje mata ba. Wa fi hadha qila, akan wannan ne wani mai waƙe yake cewa was-sabru yajmulu fil mawatin kulliha illa alayka fa innahu la yajmul. Zan iya wato haƙuri a kowane wuri, a kowane mahalli zai zama abu ne mai kyau. Zai zama abu ne mai kyau na yi haƙuri akan wani abu, na yi haƙuri akan rashin gida, na yi haƙuri akan rashin abun hawa, na yi haƙuri akan rashin wani nau'i na abinci, na yi haƙuri na bar wani gari na koma wani. Ce duk wannan za a iya cewa haƙurin ma yana da kyau. Taƙila barin abin shi ya fi min alheri akan yinsa, amma ban da kai. Kai duk inda na ce zan yi haƙuri akan ka to ba abin ayaba ba ne. Ba abin ayaba ba ne, ba zai yi kyau ba, saboda buƙatuwarsa zuwa gare shi da ƙaunarsa zuwa gare shi da yadda rayuwarsa ba za ta yi ba sai da shi. Da haka ba ta yadda za a ce ya ce ya haƙura da shi kuma a yaba masa akan wannan haƙurin, ba zai yi ba. Wa waqafa rajulun ala shibli, Abubakar Dulf ibn Juhdar ash-Shibli, Jahdar ash-Shibli al-Khurasani, wani ɗaya daga cikin magabata irin masu bautar Allah ne, yana daga cikin almajiran Junaid ibn Muhammad da tabakarsa. Wani mutum ya tsaya a kansa, faƙala sai yake tambayarsa, Ya tsaya gaban Shibli, sai yake masa tambaya: Ayu sabri ashaddu ala sabiri, wani haƙuri yafi tsanani akan masu haƙuri? To wani haƙuri ne mafi tsanani a gurin masu haƙuri? Sai shi ne yafi kowanne wahala. Sai ya ce as-sabru fi ba shi ansa, ce haƙuri cikin lamarin Allah, wato haƙuri dan Allah. To ka haƙuri ka bi Allah. Wannan abu ne mai wahala. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Abu ne mai wahala ƙwarai da gaske in ba ga waɗanda Allah ya cika zuciyarsu da khushu'i ba. Tsayawa ka bautawa Allah yadda ya kamata, tsayawa ka yi biyayya kan umarninsa, ka bar haninsa, ka tafi kan tafarkinsa, kaucewa hanyoyin shaiɗan abu ne mai wahala, saboda kana yaƙi da zuciya, kana yaƙi da shaiɗan na mutane da na aljanu, kana yaƙi da ƙere-ƙeren duniyar ita kanta. Don haka abu ne mai wahala. Sai ya ce masa as-sabru fillah. Sai mutumin ne ya ce la, ba shi ba ne, baka canka ba. Qala as-sabru lillah. Sai ya canza ibarar as-sabru lillah, ka yi haƙuri dan Allah. Yana ishara zuwa ga ikhlasi, ka yi abin da za ka yi, can ishara zuwa ga ibada, nan ka yi haƙuri dan Allah. Wato ko da bautar za ka yi, ka yi ta kuma dan Allah, kada ka sa wani abu na wata buƙatar rayuwar duniya ko wata buƙatar, wani buƙatar yabo ko wani abu a zuciyarka. Ce wannan shi ya fi wahala. Sai ya ce da shi la, baka canka ba. Ta wani alamar tambaya a goge ta. Ansa ya bashi as-sabru lillah. Da ya bashi ta farko bai karɓa ba, sai ya sake maimaita masa wata. Qala fa as-sabru ma'a Allah. Ce as-sabru ma'a Allah, haƙuri tare da Allah. Wato komai wuya komai daɗi, ka zanto kana tare da Allah. Shine sabru ma'a Allah. Komai wuya komai daɗi, kana tare da Ubangiji. Sawa'un kana cikin jin daɗi ne, kana tare da shi, kana tare da umarninsa da hannunsa. Ka shiga wata wahala ne, ba ka sake shi ba. Ya ce wannan shi ya fi komai wahala. Sai ya ce la. Ya ce masa a'a. Qala fa aishin hu. Ce to menene, wani irin haƙuri ne ashad? Tunda duk waɗannan na faɗa kace ba su ba ne. Sai ya ce da shi as-sabru anillah. As-sabru anillah, kace ka haƙura da Allah, ka haƙura ka bar shi. Wannan shi yafi wahala. To ta yaya za ka yi? Ta yaya zai yi? Ba sai yiwu ba. Ka ce ka haƙura ka bar Allah. Idan har ka haƙura ka bar bauta masa, abu ne mai wahalar gaske da ka san me ka haƙura ka bari. Da za a nuna maka abin da ka haƙura ka ce ka haƙura ka bar shi, da ba za ka iya wannan haƙurin ba. Wannan saboda baka ga abin da Allah ya tanadar wa masu masa biyayya ba, baka ga irin azabar da ya tanadar wa masu saba masa ba, shi yasa ka iya cewa ka haƙura ka bari. Amma da ka ga wannan haƙurin da ba zai yi ba kenan, shi fi kowanne, duk waɗancan za su zama ba komai ba. To shine Shibli da ya ji wannan ansar, fasaraha Shibli, sai wata ƙara, sarhatan kadat ruhuhu tazhaq, kamar ransa ya fita. To abin ya shige shi sosai. Saboda haka wannan shi yafi komai wahala, kuma shi yafi komai muni. Shi yafi kowane irin haƙuri wahala, kuma shi yafi kowane haƙuri muni har ila yau. Wa qila as-sabru ma'a Allah wafa, was-sabru 'ani Allah jafa. Kai haƙuri tare da Allah, wannan ka zama mai cikawa Ubangiji subhanahu wata'ala alkawarinka. Wa bi ahdi ufu bi ahdikum. Idan kai haƙuri tare da Allah subhanahu wata'ala, ko mai wahala ko mai daɗi, to ka cika alkawarin da ka ɗaukar wa Allah subhanahu wata'ala. Amma in kai haƙurin barin Allah subhanahu wata'ala, ka haƙura da Allah, wannan jafa'i kenan. Jafa shine nuna nesantar wanda yake masoyi, wanda ya kamata ka kusance shi, ka jawo shi a jiki, ka zama tare da shi, ka nisance shi, shine jafa'i.
Wa qad ajma'a an-nasu ala anna as-sabra 'anil mahbub ghairu mahmud. Mutane duka masu hankali har ma marasa hankalin duk sun haɗu akan cewa ka yi haƙuri ka bar wanda kake so abu ne mara kyau, abu ne da ba abin yabo ba. Ka haƙura da wanda kake so, kakan haƙura da wanda daman can baya da bai dame ka ba, amma wanda kake so ka ce na haƙura da shi abu ne ba mai kyau ba. Fa kaifa idza kana kamalul abdi wa salahuhu fi mahabbatihi. To yaya idan wannan abin san bawa ba zai samu kamala ba, ba zai samu cika ba, ba zai samu gyaruwa ba sai ta hanyar sansa, kuma ka ce ka ya haƙura ya bashi, ai kaga ba ta yadda zai zama abin yabo. Bawa ba zai samu kamala ba sai tare da Allah. Wanda duk ya saki Allah subhanahu wataala ya taɓi, ya yi asara, ya lalace. Haka nan gyaruwarsa ba za ta yi ba sai tare da Allah, sai tare da san Allah a zuciyarsa, tare da kaɗaita Allah a cikin zuciyarsa, tare da tsoron Allah da ƙaunar rahamarsa da tsoron azabarsa. Wannan shi ne zai ba wa bawa kamala, shi zai gyara wa bawa zuciyarsa da rayuwarsa. To kuma ya ce ya haƙura daga waɗannan abubuwa, kaga wannan ba ta yadda zai zama abin yabo. Walam tazal al ahbabu ta'ibu al muhibbin bis sabri anhum kama qila. Ce masoya masu son juna sukan kushewa, sukan zargi ƴan uwansu, su kushe musu, wato abokan soyayyarsu, da cewa kai yanzu zaka iya haƙuri da ni, wato kai har zaka iya haƙuri ka ƙyale ni, ya nuna san da kake mun ba mai girma ba ne kenan. Idan har zaka haƙura ka bar ni, kamata yi a ce sai dai mutuwa, sai rijiya, amma a ce zaka iya haƙuri? Eh, ni gaskiya abubuwan nan ba haka ba, ni gaskiya zan haƙura. A to ashe ba so kake ba, zaka haƙura. To shine ya ce kamar yadda wasu suke cewa, ko wani yake cewa was-sabru anka fa mazmumun awaqibuhu was-sabru fi sa'iril ashiya'i mahmud. Yana magana akan wanda yake so ko wanda yake so, yake cewa was-sabru anka fa mazmumun awaqibuhu, ya haƙuri da kai, wato in haƙura da kai, wannan ƙarshen sa ba zai yi min kyau ba. Ce zan haƙura da kai, al'amarin ba zai yi min kyau ba. Amma ko menene zan iya haƙuri da shi kuma a yaba mun akan wannan, zama abin yabo in dai ba kai ba. Wa qala akhar fi sabri an mahbubihi, shi ma wani yake faɗa game da haƙuri ga barin masoyinsa, ya ce idza la'iba ar-rijalu bi kulli shay'in ra'aytu al-hubba yal'abu bir-rijali. Dan mazaje za su iya wasa da komai, to su kuma sai soyayya ce take wasa da su. Za su samu jarumi gabjeje ƙarfa, ana ganinsa ana darewa, ana gudu, ana jin tsoro, amma kuma sai ka gan shi a gaban wata ya shagaggabe, ya marerece, watakila ma yana kuka, ta buge shi. Ya ce wa kaifa sabru amman halla minni bi manzilati al-yamin ma'a shimali. Ya zan iya haƙuri, ya zan iya haƙuri in bar wanda matsayinsa a wajena kamar matsayin dama da hagu ne, hannun dama da na hagu. Dama da na hagu, an san hannun dama da na hagu koyaushe suna taimakekeniya, kowanne yana buƙatar ɗan uwansa, wanda ya ɗauka ya tara wanda, wanda ya ba mu wanda, wanda ya taya mu wannan. To haka muke da kai. Ta yaya za a ce dama ta haƙura da hagu ko hagu ta haƙura da dama? Ba za su rabu ba. To haka muke. Wa shaka akhar ila mahbubihi ma yuqasi min hubbihi, فقال لو كنت صادقا لما صبرت عني. Wani daga cikin masoya yake gaya ma wanda yake so cewa yana shan wahala akan soyayyan nan, taƙila ko ta ɓangarenta, ko ta ɓangaren iyayenta, ko ta ɓangaren ‘yan unguwarsu, ko ta ɓangaren danginsa. Almuhimmi dai ba jin daɗi, yana shan caccaka, yana ga abubuwan tashin hankali akan soyayyan nan, yana kokawa. Saboda haka shi zai haƙura, ya kula dai abin nan ba zai yiwu ba, ina shan maganganu iri-iri, kaza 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 kaza. Shine sai ta ce law kunta sadiqan lama sabata, Mace ƙarya kake yi, baka so na. Ba za ka iya haƙuri ba. Walamma shakautu al-hubba qalat kadhabtani tura as-sabb an mahbubihi kayfa yasbiru. Yayin da na koka wa soyayyar, nace gashi gashi gashi, sai ce daman ƙarya ka gaya mu, daman ƙarya kai mun. Jama'a, ta yaya wanda yake cike da soyayya zai yi haƙuri ya bar masoyinsa? Ba zai iya ba. Bismillah.
فصل. وأما الصبر المحمود فنوعان: صبر لله وصبر بالله. قال تعالى: واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. وقال: واصبر وما صبرك إلا بالله. وتنازع الناس أي الصبرين أكمل، فقالت طائفة: الصبر له أكمل، فإن ما كان لله أكمل مما كان بالله، فإن كان
Haka yake, amma fama kana ne. Fama kana lahu fa fa inna ma kana lillahi.
فإنما كان لله أكمل مما كان بالله.
Eh.
وإن كان له
A'a, to ba fa haka suka rubuta da ka karanta, amma kamata ya zama fama kana lahu fa huwa ghayatun wa ma kana bihi fa huwa wasila. Karanta haka kaje.
فإنما كان لله أكمل مما كان بالله. نعم.
Fama kana.
فما كان له فهو غاية، وما كان به فهو وسيلة. والغايات أشرف من الوسائل، ولذلك وجب الوفاء بالنذر إذا كان تبررا وتقربا إلى الله، لأنه نذر الله، ولم يجب الوفاء به إذا خرج مخرج النهي لأنه حلف. فما كان له سبحانه فهو متعلق بألوهيته، وما كان به فهو متعلق بربوبيته، وما تعلق بألوهيته أشرف مما تعلق بربوبيته. ولذلك كان توحيد الإلهية هو المنجي من الشرك دون توحيد الربوبية بمجرده، فإن عباد الأصنام كانوا مقرين بأن الله وحده خالق كل شيء وربه ومليكه، ولكن لما لم يأتوا بتوحيد الإلهية وهو عبادته وحده لا شريك له، لم ينفعهم توحيد ربوبيته. وقال الطائفة: الصبر بالله أكمل، بل لا يمكن الصبر له إلا بالصبر به، كما قال تعالى: واصبر، فأمره بالصبر، والمأمور به هو الذي يفعل لأجله. ثم قال تعالى: وما صبرك إلا بالله. فهذه جملة خبرية غير الجملة الطلبية التي تقدمتها، أخبر فيها أنه لا يمكنه الصبر إلا به، وذلك يتضمن أمرين: الاستعانة والمئية الخاصة التي تدل عليها باء المصاحبة، كقوله: فبي يسمع وبي يبصر وبي يبطش وبي يمشي. وليس المراد بهذه الباء مجرد الاستعانة، فإن هذا أمر مشترك بين المطيع والعاصي، فإنما لا يكون بالله لا يكون، بل هي باب المصاحبة والمئية التي صرح بمضمونها في قوله: إن الله مع الصابرين، المئية الحاصلة لعبده الذي تقرب إليه بالنوافل حتى صار محبوبا له، فبه يسمع وبه يبصر، وكذلك به يصبر، فلا يتحرك ولا يسكن ولا يدرك إلا والله معه. ومتى كان كذلك أمكنه الصبر له وتحمل الأثقال لأجله، كما في الأثر الإلهي: بعيني ما يتحمل المتحملون من أجلي. ويدل قوله: وما صبرك إلا بالله، على أنه من لم يكن الله معه لم يمكنه الصبر. وكيف يصبر على الحكم الأمري امتثالا وتنفيذا وتبليغا، وعلى الحكم القدري احتمالا له واطلاعا به؟
من لم يكن الله معه. فلا يطمع في درجة الصبر المحمودة عواقبه من لم يكن صبره بالله، كما لا يطمع في درجة المقرب المحبوب من لم يكن سمعه وبصره وبطشه ومشيه بالله. وهذا
Malam ya ce faslun. Malam ya ce faslun wa amma as-sabru al-mahmud fa naw'ani, sabrun lillahi wa sabrun billah. Qala ta'ala wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi'ayunina. Wa qala wasbir wa ma sabruka illa billah. Yace to da ya dawo kan as-sabrul mahmud ya fara da as-sabrul mazmum, haƙuri abin suka, haƙuri wanda baya da kyau, shine al-sabru anillah. To sai haƙuri wanda yake mai kyau, ya ce to nau'i biyu ne, akwai sabrun lillah, akwai sabrun billah. Akwai sabrun lillah billah, to kai haƙuri domin Allah, kai haƙuri domin Allah, sabrun lillah. Sai sabrun billah, ka yi haƙuri da taimakon Allah, wato ka yi haƙuri da taimakon Allah, da ka yi haƙuri domin Allah. Ta waɗannan nau'uka guda biyu kowanne yana da ma'anarsa. Ka yi haƙuri domin Allah, wato haƙurinka ya zama ka yi shi don Allah, ka yi haƙuri don Allah ta hanyar bin sa da komai da ya umarce ka da shi, ka bar abin da ya hana ka. Wannan shine as-sabru lillah. Wannan yana nuna yin abin da ya ce ka yi cikin ikhlasi, tsantsanta bautarka ga Allah shi kaɗai. As-sabru billah yana nuna ka yi haƙuri ta hanyar neman taimakon Allah subhanahu wataala. Ya zama na Ubangiji subhanahu wataala shi ya taimaka maka wajen ka samu haƙurin. To ka riƙe Allah subhanahu wataala, ka nemi taimakonsa wajen yin haƙurin. Shine as-sabru billah. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Ka yi haƙuri, haƙurinka ba zai yi, wato ba zai yiwu ba sai da taimakon Allah, sai tare da Allah. To shine nan yake cewa as-sabru al-mahmud fa naw'ani, sabrun lillahi wa sabrun billah. Qala ta'ala wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi'ayunina. Wannan shine as-sabru lillah. Wasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri domin hukuncin ubangijinka, fa innaka bi'ayunina, kana gaban idanunmu. Wa qala wasbir wa ma sabruka illa billah. Sannan a wani guri Allah subhanahu wataala ce kai haƙuri, haƙurinka ba zai yiwu ba sai tare da Allah, sai ta taimakonsa. Wa tanaza'a an-nasu ayyu as-sabraini akmal. An-nas yana nufin al-ulama, malamai suka yi jayayya tsakankanin su wani haƙuri ne ciki yafi wani, wanne ne yafi kamala. Dukkaninsu abu ne mai kyau, amma wanne ne a gaba, as-sabru lillah ko as-sabru billah? Fa qala ta'ifatun as-sabru lahu akmal, haƙuri domin shi shi yafi kamala. Domin haƙuri domin shi shine ka bauta masa, duk wani abin da ya ce kai kai, wanda ita ce ibada, ita ce abin da Allah ya halicce mu saboda shi, kai haƙuri akan wannan. Fa inna ma kana lillahi akmalu mimma kana billah. Abinda zaka yi don Allah yafi kamala akan abin da ka same shi ta hanyar Allah. Zaka iya samun abu ta hanyar Ubangiji ma ka saba masa. Saba ya baka abu, dukiya ce misali da zai baka ta hanyar sa, maimakon ka bi shi akan ta sai ka saba masa. Don haka samun taimako daga Ubangiji ba shine gaba da samun kai bauta ga Ubangiji ba. An gane, saboda shine ma'anar fa inna ma kana lillahi akmala, fa inna ma kana lillahi akmalu mimma kana billah. Abinda ya kasance domin Allah ne shine bautar Allah, abin da kai shi dan Allah, kai ikhlasi, yafi kamala akan abin da ka same shi ta hanyar Allah subhanahu wataala. Komai da muka samu ta hanyar sani, ma bikum min ni'matin fa min Allah. Sai ce fa inna fa yau fa ma kana lahu, wannan kamar ta'lili zai ba fa in kana lahu ba, ta'lili zai akan abin da ya faɗa a baya. Sai ce fa ma kana lahu fa huwa gaya. Duk abin da aka ce Wannan dan Allah ne, to wannan ita ce gaya, shine ƙarshen abin da dama ake so a samu, ita ce ibada. Kamar yadda muka ce Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Illa liya'budun, malamai ta ce lamul ghaya ce, liya'budun, to gayar halittar mutum da dan aljan shine bautar Allah, ta ce gaya, shine ƙarshen abin da ake buƙata a wajen su. Duk wani abin da za su zo su yi wasila ce, tsani ne, hanya ce da za ta kai su ga gaya can ƙarshen shine bautar Allah. Kamar tasowarka daga gida ka kamo hanya ka shiga, in ko kuma abin hawa kake ka shiga mota ko ka hawa babur ka taho, gayar shine zuwa nan, ko mu ce gayar shine sauraron karatun. Saboda dukkan abubuwan da kai na tasowa, na hawan abin hawa, na biyo hanya, in wataƙila baka san gurin maka tambaya a nuna maka, duk wannan wasila ce. Duk wannan wasila ce, hanya ce da za ta kai ka zuwa ga gaya. Shi to ma kana lillahi fa huwa gaya. Abinda duk aka ce dan Allah ne, to wannan shine ƙarshe, shine ibada. Wa ma kana bihi, abinda kuma aka samu ta hanyar Allah, fa huwa wasila, wannan wasila ce, wannan hanya ce. Wal ghayatu ashrafu min al wasa'il. Da san kuma cewa al ghaya ai tana gaba da wasila, al ghaya tana gaba da wasila. ولهذا وجب الوفاء بالنذر إذا كان تبررا وتقربا إلى الله. Sai kawo wani misali da zai ƙara fito maka da abin. Mutum ne ya bakance na cewa zai yi sadaka, ko dai bakance mutlaki kawai, ya ce ni kuwa na yi wa Allah alkawari rana ita yau zan yi sadaka, ko kuma na yi wa Allah alkawari in na gawa ne zan masa alheri. Kaga wannan bakance ne na wani abu mai kyau. In kai wannan abin, kai wani abin da Allah zai bauta, zai abin nan, zai baka lada a kansa. Ko ka ce kai bakance duk Litinin za ka yi azumi. Kaga wannan taqarrub ne ila Allah, abinda kai bakance a kansa bautar Allah ne, biyayya ce ga Allah subhanahu wataala. To wannan wajibi ka cika, wajibi ka cika. Nazara an yuti'a Allah falyuti'hu. Wanda duk yayi bakancin zai yi wa Allah biyayya, annabi ce to yayi masa. Shine Allah ce yufuna bin nazar, suna cika bakancen da suka yi, alwashin da suka ɗauka. Saboda me? Saboda bautar Allah ce. Li'annahu nazrun lahu, saboda bakance ne kai domin Allah, saboda haka dole ka cika shi. Walam yajib alwafa'u bihi idza kharaja makhraja an-nahy li'annahu halifun. Amma idan mutum yayi bakancen wani abin da aka hana, yayi bakancen aikata wani abin da aka hana, ce na ɗau alkawari, na yi wa Allah alkawari, wallahi in na gan shi sai na kashe shi, misali ka kashe wani ba bisa haƙƙi ba, wannan abin da aka hana, bakance ne kai amma ba mai kyau ba, bakance ne kai amma ba mai kyau ba. Saboda haka irin wannan bakancen da za ka yi ba a yadda ka cika shi ba. Saboda me? Saboda ka yi shi ba dan Allah ba. In dan Allah ne, abin da yake so za ka yi bakance, ba abin da ba ya so ba. Abin da yake so za ka yi. Sayyidina Umar ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi bakancen zai yi itikafi ko na dare ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun a jahiliya, tun kafin zuwan musulunci, Annabi ya ce ka cika bakancen ka, saboda itikafi don Allah ibada ce. Saboda duk abin da mutum ya yi itikafi, wani ya ce ya yi bakance zai je, tun a jahiliya ya yi ma wani gunkinsa alkawarin zai je masa yanka, to wani ba zai cika wannan alkawarin ba, zai cika. Kamar wani matsafi ne ya zo tuba, ya ce to amma na yi ma wasu alkawari, akwai wani aiki da zan ɗan ƙarasa musu. Wannan ba za a ba shi dama ba a ce to tunda dai ka ɗau alkawari, alkawari kaya ne, ka je ka sauke. A'a, za a ce da shi a'a, wannan magana ta zo ƙarshe daga yanzu. To duk mutumin da ya bakance Amma bakancen da abin da ya bakancen zai yi abu ne da Allah baya so, kamar mutum ya yi bakancen yanke zumunci misali. Cewa na in ya sake yi min haka to ni da shi har abada. Na yi wa Allah alwashi, shi ne bakance, ce na yi wa Allah alkawari. Wannan shi ake cewa bakance, ka kawo sunan Allah a ciki. Ka ce na yi wa Allah alkawari in dai wane ya sake min kaza daga ni da shi har abada. Wannan nan ɗan uwanka ne, akwai zumunta, akwai abin nan tsakaninka da shi. To irin wannan bakancen ba a cika shi, saboda ya ci karo da abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni a sadar na zumunci. To idan mutum ya yi wa Allah irin wannan alkawarin wanda ba a yadda ya zartar ba, me zai yi a madadinsa idan an hana shi zartar da shi? Shi ne sai ya kafara rantsuwa. Shi ne sai ya kafara ta rantsuwa. Saboda wannan bakancen baka yi shi dan Allah ba, inda dan Allah ne abin da yake so zaka faɗa ba abin da ba so ba. Saboda haka kaga abin da Allah yake so shine gaya, shine ƙarshe. Saboda haka yafi kamala akan abin da yake wasila ce. Saboda haka da ya zanto wasila ce ta kai rantsuwa, sai aka ce kai kafararsa. Sai aka umarce ka da kafara. Shine ya ce walam yajib alwafa'u bihi idza kharaja makhraj an-nahyi li'annahu halif. Domin ya zama rantsuwa. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke ɗaukan yaminut talaq akan abin nan akan cewa rantsuwa ce ba sakin ba ne, saboda asali ba sakin yake nufi ba, shi yana nufin yayi rantsuwa ne, amma sai ya hada da kalmar saki a cikin rantsuwansa. Shi in dai ban yi kaza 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 to matata ta tasa. Kamar ce wallahi in ban yi kaza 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 na rantse da Allah sai na yi kaza. To sai kuma daga baya zo abin bai yi ba, ko ya ce ya fasa. To sai ya ce matar ta saku? Ce a'a, rantsuwa ya sai ya kafara ta rantsuwa. Ya yi rantsuwa ya karya ta. Wannan shine ra'ayin su Ibn Taymiyyah da waɗanda suke tare da shi. Maimakon a lizimta masa abin da ba shi ya yi niyya ba a lokacin da yake maganar. A lokacin yana so ya ƙarfafa maganar sani da rantsuwa. Duk da cewa wannan ba ya da kyau, rantsuwar saki ba ta da kyau. Amma inda mutum zai yi ta, to ba za a ce ya matar ta saku ba. To wannan dai tattaunawa ce malamai suke yi. Wasu suka ce as-sabru lillahi akmalu, wasu kuma suka ce as-sabru billah huwa al-akmalu. Masu cewa as-sabru lillahi akmalu sun ce saboda shine ibada, shine bautar Allah, ba wasila ba. As-sabru billahi wasila ce, wasila kuma za ta zama daidai da gaya ba. Akwai hujjar su ta gaba, maganar cewa wannan yana da alaka da uluhiyya, as-sabru billah yana da alaka da rububiyya. Da haka tauhidul uluhiyya kuma shine gaya. Tauhidul rububiyya wasu suna da shi amma ba su shiga aljanna ba, saboda kasancewar ba su yadda da tauhidul uluhiyya ba. Za mu ji wannan karatu insha Allah a karatu na gaba. Sai ya yi haƙuri, karatu ɗaya zai samu wannan karan. Da fata abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.